Suka je suka kashe mace da 'ya'yanta. Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu, Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan fitinar. Kuma muna ƙara kira ga hukuma a koma a yi amfani da shiryarwar Ubangiji Alƙur'ani. Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Rayuwarmu gaba ɗaya tana cikin kisasi. A koma kan kisasi, wanda ya kashe wani ba akan harkar shari'a ba, kan haƙƙin shari'a ba, a kashe shi. Idan ba haka ake ba, an dinga yanka mutane kenan, ana kashe mutane, ana zama lafiya. Abin da ake yi, mutum ya kisan kai a ce an yafe masa, ba shi da wani asali a shari'a. Ba wanda yake da haƙƙin da zai ce ya yafe rai idan ba masu haƙƙin jini ba. Kowane irin shugaba ne, abin da Allah ya ɗora wa shugaba ya tsai da hukuncin Allah. Muna kira ga shugabanninmu, duk wanda ya kisan kai aka kai shi gaban alƙali, aka tabbatar ya kisan kai amdan, aka yi masa hukuncin kisa, a fito da shi a kashe shi, kuma a kashe shi duniya ta gani, saboda mutane su san cewa idan sun yi kisan kai ga abin da za a yi musu. Akwai waɗanda aka yi wa hukunci sun daɗe suna zaune a tsare. Yau da safe na faɗa, na maimaita, muna kira ga shugabanninmu su rufe ido, duk wanda aka yi wa hukuncin kisa ko su nawa ne, a fito da sunan a kashe su. Idan mutane, saboda wannan abun ba wanda ya taɓa zaton a ƙasa ta musulunci za a samu irin abin da aka yi ran Asabar. Abu ne wanda wani mutum ɗan adam mai zuciyar ɗan adam ba zai yi ba. Amma idan har lokaci ya kai zukata sun ƙeƙashe, mutane suna ganin rayuwar ɗan adam ta zama kamar rayuwar kiyashi, za su kashe su kwana lafiya. Wataƙila ma a zo a ce an yi musu afuwa, an yafe musu, su fito su sake kashewa. Saboda haka wannan koyarwa ta cikin Alƙur'ani ya kamata mu koma kanta, a koma kan kisasi, a aiwatar da shi. Ba a tausayin mutum wanda ya kashe mutum da gangan, shi bai ji tausayin ɗaukar rai ba, ka ce kana ta kuma duk yadda kake tausayinsa baka kai ubangijin da ya halicce shi ba. Shi ubangijin da ya halicce shi ya ce a kashe. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, an nafsa bin nafsi.